Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau insha Allah zan nuna mana yadda za mu yi display na custom message, wato lock screen message kenan ta Samsung kenan, ga masu amfani da Samsung. Bari mu fara. Abin da za mu yi da fari, za mu zo wato ainihin mu shiga settings namu ne, sai mu danna akan settings namu. Bayan ya buɗe mana waje kamar haka, sai mu yi scrolling mu zo inda aka rubuta lock screen. Sai mu zo mu danna akan lock screen. Bayan mun danna, sai mu zo wajen contact information mu danna kai. Bayan mun danna kai, zai kama waje kamar haka, yadda yake mana bayani kan cewa mu yi wato mu sa bayanan mu, saboda in wayar mai bata, wani in ya samu zai iya contacting namu kenan. Sai mu zo mu sa email namu ko phone number mu, saboda mutum ya iya contacting namu. Zaka iya sa koma me da duk wani abin da kai niyya wanda kake so ya kasance a gaban screen naka, ba sai lalle ka sa wani email naka ko wani abu makamancin haka ba. Sai mu danna kan save, shikenan, sai mu yi back. Ku kalli yadda zai kasance. Bari mu yi locking din wato phone namu, ku ga yadda abin zai kasance. Kamar yadda kuke kallo, lock screen message namu gashi yayi wato ainihin bayyana a kasan wato agogo kenan, ko a kasan notification namu. Haka za ku ringa kallo ko da yaushe in wayar mu yana security, a haka zai kasance. Mun gode da kasancewa da ku da haka. Domin samun ingantattun shirye-shiryen mu kayatattu, za ku iya ziyartar YouTube channel namu mai suna Borno Free Tricks. Kuna shiga YouTube, za ku yi searching na Borno Free Tricks. Bayan kun yi searching Borno Free Tricks, zai kawo muku wato ainihin channel namu. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan mai alaman baki da kuma rubutu fari akai. Sai ka danna akai. Kana danna akai, zai kawo ka wajen shafin bidiyon mu. Sai ka danna akan subscribe. Da zarar mun daura abu, YouTube za ta yi gaggawan sanar da kai. Mun gode da kasancewa da ku, mu kasance da ku a bidiyo ta gaba.